Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan tasha ta mai suna Komai da Ruwanka MMY. Muna godiya da irin ainihin goyon baya da kuke bamu da kuma sauraron kayayyakin mu da kuma shawarwari da kuke bamu da dangane da yadda zamu inganta kayayyakin mu domin ainihin amfanin kanmu da kanmu da kuma ku masu sauraro. A yau a cikin wannan shiri namu za mu kawo muku bayani ne akan fa'idar ko amfanin tafasa ga ɗan adam. Tafasa dai kamar yadda muka sani, wadda muka sani a ƙasar Hausa, wata ƙaramar bishiya ce da ke da ganye launi kore da fure da ƙananan 'ya'ya a jikinta. Ita dai wannan bishiyar ana samun ta a wurare da dama a ƙasashen Afirka, ciki har da Najeriya, musamman a jihohin Arewa. A ƙasar Indiya masu maganin Ayurvedic herbal medicine sun ɗauki lokaci mai tsawo suna amfani da tafasa don yin maganin wasu keɓantattun rashin lafiyoyi kamar haka: maganin makanta ko matsalar da ta shafi gani. A baya ga wannan matsala ta barazanar da wato a baya da kuma wannan matsala, wato baya da wannan magani na makanta da tafasa kan yi, tafasa na ƙara lafiyar ido kama daga yara har zuwa tsofaffi. Domin haka sai a dinga yin miyan tafasa ana ci a abinci. Wani bincike da wasu masana tsirran itatuwa suka yi sun tabbatar da cewa tafasa na maganin wasu cututtukan da ke shafuwar babbar hanyar nan da kuma taurin bahaya, wato shafuwar babbar hanzanya da kuma taurin bahaya. Sannan tafasa na maganin zafin ciki da kuma wanke dattin ciki da kuma cushewarsa. Tafasa tana rage ƙiba, don haka wannan wata dama ce ga masu tumbi, wato ko mu ce teɓa, wanda ke buƙatar rage nauyi. Sai a nemi ganyen tafasa a dake, a tara da ainihin wato a tare da gero a yi gumba, wato a haɗa da gero a yi gumba, a dama a yi kunu a dinga ainihin sha, insha Allahu za a sami waraka. Ana amfani da sauyoyin tafasa, saiwar tafasa idan suka ainihin ko ta bushe sai a dake ko ma a samu gari domin maganin cizon maciji. Wato ana iya amfani da saiwar tafasa idan ta bushe a dake ta domin maganin ainihin cizon maciji ko sarin maciji. Ana kuma iya amfani da tafasa da garin ganyen tafasa, wato ana amfani da garin ganyen tafasa don warkar da gyambon ciki, wato ulcer. Tafasa na maganin wato sannan kuma tafasa na maganin tsutsotsin ciki, wato tsutsar ciki. Ha'ilau dai tafasa na maganin cututtukan fata kamar su ƙazuwa da makero da kuma ƙuraje masu ƙaiƙayi ga jiki. Sannan dai tafasa na saukar da tafasa na maganin tsutsotsin ciki. Tafasa na maganin cututtukan fata kamar su ƙazuwa da makero da kuma ƙuraje masu ƙaiƙayi ga jiki. Tafasa na saukar da yawan zafin jiki da hawan jini. Tafasa na ɗauke da sinadari mai suna tryptophanic acid da kuma sinadarin anthrone masu kashe ƙwayar cuta ta fungi. Ganyen tafasa na inganta lafiyar hanta. Ana amfani da ganyen tafasa ga yara ƙanana masu fitar da haƙora don samun sauƙin fitar haƙorinsu. Ganyen tafasa na maganin zazzaɓi da ciwon gaɓoɓin jiki. Sai a nemo ganyen a tafasa a yi surace da ruwan ko a yi wanka da shi da sanyin safiya ko yamma. Ganyen tafasa na magance cututtukan sanyi da tari da mura, musamman ga waɗanda ba sa jimirin sauyin yanayi kamar a lokacin sanyi. Wanda ya ci wani abu ko ya sha wani abu da ke da alaƙa da guba zai iya yin amfani da garin 'ya'yan tafasa, insha Allahu take zai amayar da wannan gubar a cikin lokaci kuma ba za ta illatar da shi ba da amincewar Allah. Wato dai 'ya'yan ganyen tafasa idan aka daka su, to za a iya amfani da su wajen samun cewa idan mutum an ba shi guba ko ya sha guba ba bisa sani ba, zai iya amayar da wannan gubar kuma ba za ta cutar da shi ba da yardar Ubangiji. Ganyen tafasa na maganin malaria.
Sannan kuma ganyen tafasa na warkar da cututtukan jini. Ganyen tafasa na maganin cututtukan ciki. Ana amfani da garin 'ya'yan tafasa a markaɗe da mai, sai a shafa a rauni ko wata jimuwa ko kuma ƙunar wuta. Mai fama da basir mai haifar da zubar jini, wato mai fama da basir mai haifar da zubar jini, sai ya tafasa ganyen tafasa, ya marmasa gishiri a ruwan, ya rinka tsuguno a ciki na mintuna 10 kofi da duk sanda ya je bahaya. Mai fama da tari sai ya markaɗe ganyen tafasa a ruwan zafi ya dinga sha. Nauyi ko ciwon mara a lokacin al'ada sai a yi amfani da tafasa. To masu sauraro, wannan shine a taƙaice dangane da amfani da kuma fa'idar tafasa ga ainihin rayuwar ɗan adam. Daga wannan tasha ta mai suna Komai da Wanka MMY, wassalam, ku ta lafiya, sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba.